أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. 'Yan uwa masu albarka, masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci wanda insha Allahu muke ɗauke muku da shiri na musamman dangane da abin da ya gudana yau kenan a zaman kotun Kaduna, wanda ma'ana gwamnatin Kaduna ya zamto ta ƙirƙira kenan, wanda aka gabatar da shi a yau, wato wannan haramtacciyar shari'a kenan da ita wannan gwamnati ta Kaduna ya zamto ta ƙirƙira kenan. To insha Allahu yau dai kamar yadda kuka gani dai, dan uwanku Shafi'u Haruna Sigau zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Da fatan za ku kasance da mu tun daga farkon wannan shiri har zuwa ƙarshensa. To insha Allahu a cikin wannan shirin za mu gayyato mana baƙi masana, ma'ana akwai malamai da kuma masana dokoki da 'yan jarida, wanda insha Allahu za mu tattauna da su a cikin wannan shiri na musamman. Akwai Malam Abdullahi Usman, wanda wannan ɗan jarida ne shi, da shi ma insha Allahu za mu gayyato shi a cikin wannan shiri. Sannan kuma akwai Sheikh Abdullahi Abdulhamid Bello, wanda shi ma kuma yana daga cikin ɗaya daga cikin malamai a wannan tafiya kenan na harkar Musulunci a Najeriya. Sannan kuma akwai Barista Ishaq Adam kenan, wanda shi ma kamar yadda muka yi bayani dama cewa za mu gayyato muku masana dokoki da kuma 'yan jarida. To kusan dai mun cika muku alkawarin, ga ɗan jarida, ga malami, ga kuma barista, wanda an sani dai masana dokoki ne dai da abin da ya kama da haka. To kamar yadda na faɗa tun a farko, insha Allah sai dai a taya mu addu'a, Allah Ta'ala ya sanya ya zamto mun same su a waya ɗin haka, saboda so tari mukan ɗan samu matsala na waya ɗin, amma da fatan insha Allahu dai za mu sami haɗin kai daga waya ɗin, wanda insha Allahu za mu ji ta bakin su domin mu ƙaru. To kamar yadda naka yi bayani dangane da shi wannan shari'a, wata shari'a ce da take haramtacciyar shari'a, wanda kuma ya zamto an ƙirƙire ta. Ko ba komai dai yan uwa kuna biye da mu dangane da abubuwan da suka faru shekara 3 kenan da suka gabata, wanda ita wannan gwamnati taka auka ma jagoran harkar Musulunci a Najeriya, shi da mabiyansa, taka kashe mutane fiye da mutum 1000, sannan da ƙona rayuka da kuma asaran dukiyoyi da abin da ya kama da haka. To amma bisa ga abin nan, ko mu ce bisa ga rashin adalci da kuma rashin insafi a cikin al'amari din, sai zamto ita kamar yadda muka yi bayani cewa can a baya ita babban kotu ta Abuja ta yanke hukunci kuma ta wanke shi jagoran harkar Musulunci din a Najeriya cewa bai da wani laifi, bai yi wani laifi ba, bila hasalin ma tana neman ya zamto an biya shi diyya, sannan kuma a gina masa gida duk inda yake buƙata da sauran abin da ya kama da haka. To amma bisa ga wannan ma'ana hukunci da wannan babban kotu taka yanke, sai zamto ita ma'ana hukuman da gwamnatin ta yi burus da al'amarin. Ba ma zancen ba su yi biyayya ga ita wannan hukuma ba, da ita wannan kotu ba, babban kotu. A'a, bila hasal ma idan muka waiwayo ɓangaren Kaduna, su sun shigar da ma'ana shi jagoran harkar Musulunci ne ma kotu, kamar yadda nake mana bayani cewa insha Allahu yau za mu tattauna akan haka, wanda yau din an daɗa shiga kotun, duk da dai yau din ma dai ba a yanke hukunci ba, wanda insha Allahu za mu ji daga bakin su waɗannan malamai namu da kuma baristoci da shi wannan abin da ya shafi ma'ana 'yan jaridan mu kenan. To masu kallon mu, wannan abu ne da ya kamata ya zamto kowa ya sanya hankali ya yi hukunci. Ma'ana mu ɗauki misali, kai ne aka zo aka kashe maka iyali, aka kashe maka mabiya sama da mutum 1000, sannan aka rushe gidanka. To insha Allahu Kamar yadda naka yi mana bayani cewa akwai Malam Abdullahi Usman, shi muka fara samu, wanda kuma kamar yadda na yi alkawari cewa wannan shi ɗan jarida ne. Kamar yadda muka sanar da ku cewa akwai masana abin da ya shafi aikin jarida da kuma barista, masana dokoki da abin da ya shafi malamai. To insha Allah yanzu dai muna tare da Malam Abdullahi Usman, wato ɗan jarida kenan, wanda insha Allah za mu ji ta bakinsa. To salamu alaikum, gafata malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka da warhaka.
Barkan ku dai.
Na'am. To muna muka barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na musamman, wanda insha Allahu za mu tattauna dangane da abin da ya wakana yau kenan a Kaduna, dangane da shari'a, wannan haramtaccen shari'a da aka shigar da su Malam Hafizahullah.
Na'am.
Na'am. To kamar yadda aka sani da yau Talata ne aka yi zaman kotun da ita gwamnatin ta ƙirƙira. Kuma ga masu kallon mu dai suna tare da mu a cikin wannan shiri, saboda haka za su so su ji irin abubuwan da suka wakana a wajen shari'an yau.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaikum salam.
Wato kamar yadda ka faɗa, yau ne aka koma ita wannan shari'a da za mu iya cewa ta ɗauki watanni ana gabatar da ita.
Na'am.
Abin da ya faru a taƙaice a kotu yau shine bayan alkali ya shigo ya nemi da karanto abin da ke gaban kotu yau.
Na'am.
Shi ne aka karanto cewa yau akwai kes da za a yi tsakanin Sheikh Zakzaky da wasu mutum huɗu waɗanda gwamnatin jihar Kaduna ke ƙara.
Na'am.
To bayan an karanto, sai shi lauyan gwamnati ya miƙe ya ce ma kotu dalilin halartar su kotu yau shine domin a fara sauraron ita wannan kara. Dama tun ba a fara sauraron ta ba.
Gaba ɗaya ma duk wannan zama-zaman, duk wannan lokacin da a ɓata.
Sauraron ita wannan kara saboda abin da aka yi a baya batun beli ne, kuma kotun ta hana, shi ne aka da yau a ranar da za ta fara sauraron wannan kara.
Na'am.
Shi ne shi lauyan gwamnati ce yau din ma ba zai yiwu a saurari karar ba, saboda mutum na uku da na huɗu da ake kara a wannan shari'a har yau an kasa kamo su kamar yadda kotu ta ba da dama.
Wato kamar yadda ya
Kuma mutum na uku da na huɗu nan su ne Sheikh Yakubu Yahaya Katsina da Dr. Sunusi Abdulkadir Koki.
Jayyid.
In ba a manta ba, shine kwanan baya ita kotu ta ba da da umarnin cewa a kamo su duk inda suke, a kawo su kotu don su saurari ita wannan tuhuma din.
Na'am.
To shine da kanshi shi lauyan gwamnatin sai ya ce saboda haka tunda an gagara a kawo su, suna roƙon kotu da a cire sunayen cikin sunayen waɗanda ake kara.
To shi kaman abin da yake ƙoƙarin ya nuna, kaman ita hukumar ne taka gagara wajen kawo su kenan kotun, koko ya ake ciki?
Amma cewa suka yi ma an kasa ganin su, ballantana a kamo su. Wata kasan dama ita wannan magana banza ce, amma dai su haka za su yi ai.
Gaskiya ne.
Saboda dama ai ba da gaske suke yi ba, da gaske suke ai sun san inda suke.
Sosai ma kuwa.
To amma wani abin farin ciki shine sai suka ce suna roƙon kotu da ta cire cikin waɗanda ake tuhuma.
Na'am.
Nan take lauyan da yake kare malam, babban lauyan Najeriya wanda aka fi kira da SAN, in ne ce ya amince da buƙatar su.
Na'am. Na'am.
A cire sunayen mutum biyun da ake tuhuma, amma kuma sai ya ba da sharaɗi shi lauyan Najeriya.
Na'am.
Ya ce idan an cire sunansu to dole a yi amending, akwai wani abu da ake ce amending, dole a gyara tuhumar.
Na'am.
Saboda yanzu ƙarar cewa ake ana ƙarar Sheikh Zakzaky da mutum uku.
Gaskiya ne. Wanda da kuma ba a haka a rubuta shi kes ɗin ba.
Sheikh Yakubu Yahaya da kuma ita da kuma shi da Sunusi Abdulkadir.
Na'am.
To yanzu za a cire su, a zama na gaba sai a ce ana karar Sheikh Zakzaky da mutum ɗaya. Wanda dama sanin kowa ne cewa su waɗancan mutane biyun bai kamata a kawo su wannan ƙara ba, saboda duk ma abin da ake zargin an yi wanda aka yi su, su ba su a Zariya ma.
Na'am. To wato wannan in mu duma hatta su ta ɓangaren kotun kenan, ko mu ce ta ɓangaren hukuma, hatta su sun san cewa waɗannan mutane biyun su ma ba su da laifi, babu wani zargin komai, duk da shi ma jagoran harkar musuluncin babu wani laifin da yi, amma wannan sun ƙara kamar tabbatar mana da cewa su ma waɗannan ba su da laifi, dama su a zalunce su ne.
Amma na san ko da suka sa su bisa kuskure suka sa su, saboda ai da ma sun zo kotun to da an wawantar da su ne, don za a ce musu ai ran da a san da aka yi wannan abu ma shi da ke Sunusi Abdulkadir bai ma ƙasar.
Gaskiya ne.
Sannan shi kuma shi da yake ƙasar bai ma zo Zaria ba.
Na'am.
To da ma sun zo din da wawantar da su gwamnatin za a yi, a gane a nuna mata cewa ba mata da abin da ake kira intelligence.
Gaskiya ne.
Amma dai duk da haka ne za mu iya cewa mun gode ma Allah, ko ba komai yanzu su an wanke su, an cire su daga wannan, ko take ba zan ce an wanke su ba.
Gaskiya ne.
Amma dai yanzu za mu iya cewa wannan wani ɓangare ne na nasarar da aka samu ita wannan shari'a.
Gaskiya ne.
To abu na farko kenan da ya faru. Sai kuma abu na biyu, bayan an gama wannan sai aka koma kan batun, sai shi babban lauyan Najeriya ya ce yana neman kotu da ta ba shi dama ya roƙi kotu cewa lallai a babu su malam dama su tafi su ne su likita a ƙasar waje. Ya kawo dogon bayani na rashin lafiyar da suke fama da shi.
Haka ne.
Musamman ma malam ya faɗi cewa idon shi ga halin da yake ciki. Sannan bayan ya yi dogon bayani sai ya ce to kuma na malama ya fi na
Ya fi na malam.
Don haka ba cewa yana nema, ai ya nemi beli, kotu ta hana.
Gaskiya.
Saboda haka ba cewa yana neman beli, waɗannan mutane biyu
Allah akalla dai ko da mutum ana karansa yana da yancin da zai iya neman magani in ya so, in ya nemi magani ya na'am.
To saboda haka yana roƙon kotu da ta ba da dama su tafi ƙasar waje su je su nemi magani su dawo a cigaba da shari'a.
Sosai kuwa.
To sai lauyan gwamnati ya miƙe ce shi bai yarda da wannan ba. Ba don komai ba saboda su suna kula da su, har ma yi ƙarya, tun da ƙarya ce cewa wai sun ma kai malam ƙasar waje neman magani. To a nan ne shi babban lauyan Najeriya ya ce wace ƙasa, sai ya faɗa ma kotu wace ƙasa ce. To nan dai ya dabarbare ya kasa faɗin ko ina ne saboda ba a yi ba, dama ƙarya ne.
Sosai kuwa.
To wannan ne ma ya sa ita kanta malama ta ɗan wasu kalamai haka kan shi lauyan, dole ya zauna ma dai a gaba ɗaya a kotu ɗin. Shi kan shi alƙalin sai da ya koma yana ba ita malama ɗin haƙuri kan abin da lauyan yi.
Allah. Na'am.
Kuna ji na?
Eh, ina ji.
Yau wato abu na biyu.
Na biyu kenan, na'am.
Don haka sai daga nan sai shi alƙali ɗin ya ce to lallai a ba malam dama ya kawo likitocin da ya amince da su su duba lafiyarsu.
Gaskiya.
Wannan ba wai ba a baki faɗa ba. Ya faɗa ne bisa kan cewa ya yanke hukunci kan
Ya kaman ya ba da umarni ne dai.
Eh, umarni ne. Ana kiran abin ruling. Ya yi ruling cewa lallai a ba malam dama ya kawo likitocin da ya aminta da su domin su duba lafiyar shi. Amma su yi haka ɗin ƙarƙashin kulawar likitan jami'an tsaro. Abin da ake nufi da wannan shine sanda za su zo duba shi ya zama cewa likitan jami'an tsaro yana wurin akai abin da aka yi.
Jayyid.
Eh, to abin da ya faru kenan a kotu bayan an yi wannan. Sai alƙali ya ce to
To ga bata malam Na'am, to bisa ga wannan bayani da kuka yi, kamar yanzu sun sanya wani lokaci ne da za a yi hakan, ko an bar abin a ɓangaren malam din ne duk lokacin da ya zo da su likitocin daga ɓangaren nasa?
wannan shir. A to ai abu ne da ya shafi rashin lafiya, saboda haka abu ne na gaggawa. Bayan an gama zaman kotu ni na tattauna da shi babban lauyan Najeriya, ya nuna cewa duka waɗannan abubuwan suna so su yi su cikin ƙasa da kwanaki 14 ne. Wato cikin makonni 2 kenan. Za su tabbatar an yi waɗannan abubuwa ɗin. Amma dai shi dai hakikance akan cewa lallai kamar yadda shi malam yake shaidawa a masu lauyoyin da yake a gabana ne ake maganar. Ya gaya masu lauyoyin cewa lallai likitan da ya duba shi a Najeriya babban likita ne na ido. Amma da kanshi ya faɗa masu jami'an tsaron, ya rubuta musu, sannan ya faɗa mashi sai cewa lallai ba wani asibiti da za a iya mushi wannan aikin sai an kai shi Indiya.
Wato wannan da yake nuna cewa dai a cikin ƙasan dai ba za a iya wannan aikin ba, akwai buƙatar da sai an fita waje ne.
Ba za a iya ba. Ba za a iya ba. Dole dole sai ya zama na cewa lallai an fitar da su ƙasar waje, an ba su kulawa da ta kamata, saboda ainihin ba mu da ƙwararrun asibitoci, ko da muna da ƙwararrun likitoci to ba manyan kayan aiki.
Sosai kuwa.
Saboda haka abu ne da ba zai yiwu a yi shi a Najeriya ba.
Na'am. Wato wannan yake nuna cewa dai dukkanin al'amarin dai idan muka duba har yau dai abin kaman ana nan a gidan jiya kenan. Saboda koda sun ce sun ba da wannan umarni kuma amma gashi ba za a iya samun likitocin da za su iya ba, haka dai har yanzu dai abin yana nan kenan.
Ai yanzu ita kotu abin da shi lauyan babban Najeriya, lauyan Najeriya ke faɗa shine yanzu kotu ta ɗaura kanta. Tun da ta bashi umarnin ya kawo likitocin da ya amince su duba shi. Idan ya kawo suka rubuta takardar cewa lallai sun ga halin da yake ciki ba zai yiwu ba sai a waje. Shi zai kai mu alƙalin takardar ce to ga abin da aka ce dole kuma ka bi.
Sosai kuwa.
Saboda haka ai batun lafiya ya shafe komai.
A sosai ma
Ba zan manta ba, shi kanshi babban lauyan Najeriya sanda yake ma gwamnati bayani, ya bai gaya mata a ita kotu, ya gaya ma kotun cewa akwai waɗanda suka sace dukiyar Najeriya, wanda babban laifi ne a tsarin mulkin Najeriya ce, amma ko da ba su da lafiya kotu ta ba da dama an fitar da su waje an ba su magani. Sai ya ba da misali da tsohon gwamnan jihar Delta Ibori, ya ce a nan jihar Kaduna, a babban kotun tarayya ta Kaduna, alkali ya ce a je a ba shi dama ya tafi ƙasar waje neman magani, kuma dole aka ba shi. Ya ce ballantana wanda bai ɗauki kwabon kowa ba.
Gaskiya ne sosai kuwa.
So ya ba da dalilai waɗanda mu ƙarfafa ne, kuma bisa a dukkan alamu dole shari'a ta amince da waɗannan dalilai da ya ba da ɗin, insha Allah.
Haka ne. To Malam Abdullahi, muna godiya sosai. To idan muka duba kamar ta ɓangaren ku masu aikin jarida haka, shin ko an ba ku daman shiga wurin domin ya zamto kun ɗauki rahoto na abubuwan da suke wakana domin a sanar da duniya ga abin da ya wakana a wajen?
Gaskiya ba abin da ba a yi kenan. Saboda ita irin wannan shari'a shari'a ce da ya kamata a ba 'yan jarida dama, saboda su za su gaya wa duniya halin da ake ciki, ba wani abu ne da ake ɓoye. Amma abin da kai ci shine duk yunkurin da wani ɗan jarida ya yi na shiga wurin nan ba a barin shi. Ina jin wannan shine kusan zama na biyar da aka yi a ita wannan kotu.
Sosai kuwa.
Ni kaina da na samu shiga kotun yau sai da na shiga burtu sannan na shiga kotun, ban shiga a matsayin ɗan jarida ba.
Wai.
Dan da a matsayin ɗan jarida na shiga cikin kotun, ni kaina da ba za su bar ni in shiga ba.
Subhana.
To wannan dole ne kira ga su hukumomin da abin ya shafa su sani cewa al'amarin da ya shafi shari'a al'amari ne da ake yin shi a bayyane duniya ta gani. Wanda aka yi ma an yanke hukunci duniya ta ga cewa eh lallai wannan adalci aka yi mishi.
Sosai kuwa.
Idan ma zalunci aka yi mai, duniya ta ce a'a wani ba a yi mai adalci ba, zalunci aka yi mishi.
Gaskiya ne, tunda wannan dama
babu dalilin ƙasar da ke ikirarin mulkin demokuraɗiyya ta hana 'yan jarida yin aikin su.
Gaskiya ne.
Ba daidai ba ne, ya saba ma ka'idar demokuraɗiyya da suke alfahari da ita, ya saba ma ka'idar dokokin duniya.
Gaskiya ne sosai kuwa. To wannan bisa ga abin nan, ko ba ku ganin cewa suna ƙoƙarin su yi wani abin nan ne wanda bai dace ba, shi yasa ya zamto suna hana kaman ma'aikata irin waɗannan shiga haka?
A to ai ban ganin wannan, saboda wani abu dai da ba zai yiwu ka ɓoye gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ka ɓoye gaskiya ba. Ai in ka hana ɗan jarida shiga ba ka hana lauya shiga ba.
Sosai kuwa.
Sannan kuma ai abin da aka yi a cikin kotu, in an fito lauyoyin duka ɓangarorin biyun za su gaya ma 'yan jarida kaza aka yi.
Sosai kuwa.
Saboda haka wani abu ne da ko an ɓoye shi ba dole zai fito fili. Saboda haka kamar yadda shi babban lauyan Najeriya yake faɗi, wannan shari'ar kusan wasan kwaikwayo ce.
Gaskiya ne.
Ba inda za ta je.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba na jin akwai, idan masu suna da wannan dalilin, to dole daga gaske daga ƙarshe dole za su fito duniya ta gane cewa abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma da kansu za su zo su ce sun tuba.
Sosai kuwa.
Ai akwai abubuwan da ba a iya kau da kai gare su.
Sosai kuwa.
Ba zai yiwu kawai dan ana shari'a ka a ɓoye a ce duniya ba za ta gane abin da ke faruwa ba.
Sosai kuwa. To muna godiya sosai ga ta malam. To dangane da abin da ya shafi a matsayinka na ɗan jarida, mun san cewa dama duk wani abu da zai taso akwai kuma mahanga taku da kuma irin kallon da kuke yi ma al'amari ɗin haka. To shin wane irin kallo kake ma wannan ita shari'a ɗin, kuma wane irin abu za ka faɗa dangane da ita wannan shari'a ɗin?
To, assalamu alaikum, abubuwa dai guda biyu ne.
Na'am.
Na farko dai ya kamata ita gwamnatin jihar Kaduna ta gane cewa wannan ba shi ba ne na farko da aka taɓa kama malam ko aka tsare shi ko aka kai shi kotu.
Sosai kuwa.
Wani ma abu da ba a sani ba shine lokacin Abacha da aka kama malam.
Na'am.
Shi alƙalin da ke wannan shari'a din a wannan lokacin shine director public prosecution.
A wancan lokacin.
Abin da ake kira da director public prosecution shine mai gabatar da ƙara na ita gwamnati.
Na'am. Wai.
A 1996 lokacin da aka yi shari'ar malam a gwamnatin Abacha, shi mutumin da yake shi ne alƙali yanzu shi ne ya gabatar da malam a kotu.
Ka ce ya ga wancan, ga kuma wannan shi yake shari'a.
To saboda haka ba bakon malam ba ne.
Gaskiya ne.
Ba bakon malam ba ne. Saboda haka a wannan ɓangaren ina kallon wani abu ne da shi alƙalin in ma da yake nufi ya san gaskiya, ya san inda gaskiya take, ya san me ake ciki.
Na'am.
Sannan kuma su ga al'umma ya kamata su fahimci cewa a ita wannan gwamnatin Ba wai da malam take faɗa ba ko da 'yan Shi'a. A'a, tana faɗa da gaskiya ne, saboda ƙoƙarin 'yan Shi'a musamman a Najeriya da shi kanshi jagora na kamanta gaskiya a cikin al'umma da ba kowa haƙƙin shi. Misali, zan baka misali.
Gaskiya ne.
Ai Sheikh Zakzaky musulmi ne, amma a cikin mabiya Sheikh Zakzaky haɗa Kirista.
Sosai kuwa.
Kowa ya sani duk sanda wani rikicin addini ya tashi a Najeriya, musamman a yankin Zaria, Kirista bai da inda yake gudu ya je ya sai gidan Sheikh Zakzaky. To saboda haka wannan abu da suke gani na ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi da waɗanda ba musulmi ba da shi ke yi, to da shi gwamnati take faɗa, ba wai da malam ba. Saboda haka ina son al'umma su kalli wannan abun a matsayin faɗa da gaskiya ne, kuma dama faɗa da gaskiya ba a nasara.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Saboda haka ni shi wannan shine mahangata game da ita wannan shari'a din da take gudana, insha Allah.
To muna godiya sosai. Sai kaman tambaya ta ƙarshe dangane da abin da ya shafi su al'umma kenan. Duk da kamar yadda ɗazu kuka yi bayani cewa hata wajen shari'a ɗin an hana su 'yan jarida ɗin su shiga. To amma dai Allah akalla za mu ce kaman a bayan fage kenan, kowane irin bayani ku ji su al'umma, wani irin tofa albarkacin bakin suke dangane da ita wannan shari'a?
To alhamdulillah, zan iya cewa na kwasa sama da shekara 25 ina garin Kaduna. Amma duk ranar da za a yi wannan shari'ar garin Kaduna, mutanen garin Kaduna sukan shiga ruɗu da firgici da tsanani. Ba don komai ba, saboda yadda jami'an tsaro ke wulaƙanta su.
Wato su kansu dai al'amarin ana takura su sosai.
Kusan manya-manyan titunan garin Kaduna rufe su ake yi. Idan ba zan manta ba, yau din an gama shari'ar nan ko ƙarfe 10:10 an fito daga kotu. Amma har wurin ƙarfe 1 na rana da na ɗauko babban lauyan Najeriya a mota zan kai shi Abuja. Mun zo mun tara duk hanyoyin Kaduna har sanda za mu baro garin ba a buɗe su ba, jama'a na cikin kunci da abubuwa. Kai farkon shari'ar ma har ya zama bankuna ana rufewa. Saboda haka al'umma suna Allah wadarai da irin matsa musu da ake akan wannan shari'a din. Ina kuma tabbacin cewa jama'a ba sa tare da wannan gwamnati ba don komai ba, don irin tursasa musu da take yi. Ko ba don Allah ba. Saboda haka a shi a zalimi bai tuba bai kuma ganewa. Amma da suna ganewa da sun saki malami sun huta, don kullum ita wannan shari'a din bakin jini take ja musu daga wajen al'umma.
Gaskiya ne. To gafata malam, muna godiya sosai Malam Abdullahi Usman, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai. Na'am, to masu kallon mu, kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri na musamman da muke ɗauke muku dangane da shiga kotu da aka yi yau da su Malam Hafizahullah. To da wannan ne muka kawo kan gaba dai da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allahu ta'ala idan muka dawo za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Sai ku biyo mu ku kasance tare da mu.
Duk mu sani
akwai Allah,
kowa ya sani
akwai Allah, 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 akwai Allah,
a nan gurin a can gurin a ko'ina a farko a zahiri a baɗini a ko'ina a duniya har a lahira
akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah,
a rayuwa a mutuwa a kabari a barzahu a lahira a ko'ina a nan duniya
akwai Allah,
a Najeriya
akwai Allah,
a Amerika
akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
Isra'ila Saudiya a nan gida A daji.
To.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku a irin wannan lokaci, wato shiri da muke tattauna muku dangane da abin da ya shafi shari'a da a shiga ta su Malam Hafizahullah, wato jagoran harkar Musulunci a Najeriya. Kuma kamar yadda aka ji dai daga bakin ɗaya daga cikin bakinmu a wannan fili mai albarka. To insha Allah ga Barista Ishaq Adam shi ma yana kan layi, wanda insha Allah za mu je zuwa gare shi. To salamu alaikum, barista.
Wa alaikum salam.
To muna muka barka da kasancewa tare da mu a wannan lokaci.
Na'am, barka ka dai.
Na'am. To barista, kamar yadda yau dai al'amari ya gudana dangane da abin da ya shafi shari'a su malam kenan, wato yau 22 ga watan ɗaya wanda aka yi wannan zaman na kotu kenan, wanda ita wannan gwamnati ta Kaduna ta kirkira. To masu kallo za su so su ji ta ɓangaren ku, ma'ana baristoci kenan, wanda ma'ana ya zaman ya gudana a wannan rana.
To alhamdulillah, kamar yadda a zama na ƙarshe aka sa cewa yau 22 ga watan Januwari na shekara 2019 za a ci gaba da shi wannan kes na su malam. To Allah ya kawo mu yau din, kuma an shiga kotu, sannan kotu ta an yi zaman kotu din. Karfe 9, da misalin ƙarfe 9:27 na safe.
Na safe kenan.
Aka shigo da su malam kotu. Aka shigo da su malam kotu yau ɗin nan. So da aka shigo da su malam, sai aka kira alkali, ya ba da izinin shi ma alkali ya shigo. So aka ba da izinin, alkali ya ba da izinin a kirawo kes din. Aka kira kes din, aka fara. Da aka kira kes aka fara, lauyoyin gwamnati dama bisa ka'ida lauyan gwamnati shi fara, tun da su suke kara, su za su fara.
Su za su fara gabatarwa.
Yi abin da yawa su bayyana kansu, abin da ake kira announcing appearance, sannan su bayyana kansu. Suka miƙe suka bayyana kansu ɗaya bayan ɗaya. Mu kuma lauyoyin su Malam Hafizahullah, mu ma bisa jagorancin Femi Falana, aka miƙe aka yi gabatar da lauyoyin su malam. So daga nan sai shi lauyan gwamnati, wato Bayero Dari, shi ke jagorantar su. Ya miƙe ya yi wa kotu jawabin cewa har yanzu dai waɗanda ake tuhuma ɗin na uku da na huɗu ba su samu sun ba su
iya kaiwa gare su ba.
Sun ba su sammaci ba. Saboda haka shi sa har yanzu ba su zo kotu ba.
Wato idan, na'am, idan muka duba za mu ga takaitawan wato ta ɓangaren su abin ne, ba ta ɓangaren wanda ake kara din ba ne kenan.
Na'am.
Na ce kamar su ma'ana takaitawan ko rashin halartar waɗannan ɗin da ba a iya samun su ba, ma'ana takaitawan ba ta su ɓangaren mutum biyu da ake karan ba ne, takaitawan ta ɓangaren abin da ya shafi kotun ne ko su isar da saƙon kenan.
Eh, lalle ta ɓangaren su wanda aikinsu ne su je su kai musu sammaci din ba su kai musu ba. Kuma abin da muka fahimta ma siyasa ne kawai.
Lallai kam.
A ƙarya suke, don su waɗannan mutum biyun da ba su zo kotu ba har zuwa yanzu, ba su ma taɓa zuwa ba har zuwa a yanzu, kuma ba wani wanda aka je aka kai mai sammaci ko aka kira shi a waya a ce kotu ma tana neman shi ko aka kai mai sammaci ba, duk daga cikinsu. So don haka yau sai shi yake cewa bayan ya gama kotu jawabin cewa a shi lauyan gwamnati kenan, har yanzu ba su iya ganin mutum na uku da na huɗu da ake cikin waɗanda ake tuhuma ba. Saboda haka yana son kotu ta yi abin da ake kira separate trial, ma'ana a cire waɗancan, A yi kes ɗin, a tafi da kes, a yi wa mutum biyu, a ya zama kes ɗin ya zama na mutum biyu, a yi kes ɗin da mutum biyu kawai.
A cire su gaba ɗaya cikin lissafi.
Ma'ana da su malam Malama.
Malam da malama.
So waɗancan ba wai an koro kes ɗin mutum na uku da na huɗu ba, su ma dai, amma sai yana nan sai a yi separate trial.
Amma a wannan dai za a ci gaba da ta mutum biyu ne.
Wancan ɗin bai dakatar da wannan ba. So sai kotu ta tambaye cewa lauyoyin malam, muna da korafi ko objection, muna da jayayya?
Muka ce a ba mu da jayayya, a yi haka din, mun amince ya zama an sai a yi case ɗin su malam su su biyu a maimakon a ce an bashi su su huɗu din ana yi gabaki ɗaya, kuma gashi waɗancan an sa siyasa an ƙi kai musu sammacin balle su zo.
Sosai ko, ballantana su zo.
Sai muka ga lalle hakan, yawwa, hakan ya fi, don ya zama dama wancan din hakan ana kasanto yin case ɗin tare shi yake kawo, yana iya kawo tseko, yana kawo tseko ma. So kuma idan abin da zai iya biyo baya shine tunda an yi applying separate trial, akwai yiwuwan charges din masu canza, don sai an yi amending din charges din, su tuhuma tuhuman su ma sai an yi amending. Suna iya, yana iya wa amend su charges din kansu su canza, ko su rage ko su kara ko wani abu mai kama da haka.
Mai kama da haka, na'am.
Ko su cire wasu charges din, yawa. To wannan dai da aka yi haka, sai kotu ce to ta ba su izinin a yi haka din. To wannan kenan. Daga nan sai mu lauyan su malam suka gabatar da korafi, suka yi kotu jawabin cewa to su lauyoyi a su an zo kotu ne yau don a ci gaba da case.
Sosai kuwa.
So don haka mu a shirye an shirya. Sai su lauyoyin gwamnati sai suka ce su ba su shirya ba, don dama ka'ida ya kamata ne a ce sun yau sun zo a ci gaba da case din, case din zai fara ka'in da na'in, ya zama sun zo da lauyoyinsu su fara gabatar da shaidu. To sai zama ba su shirya ba, ba su zo da lauya ko guda ɗaya ba. So don haka sai lauyoyin su malam suka miƙe suka yi wa kotu jawabi cewa suka faɗi halin da su malam suke ciki na rashin lafiya, yanayin jikinsu da su malam ɗin hafizahullah da malama. Don haka suna buƙatan kotu ta ba da izinin a fitar malam wajen ƙasar nan domin daman nema musu magani.
Su samu daman da za su je su yi magani.
Tunda a cikin nan ƙasar babu magani, babu likitoci ƙwararru, ba ingantaccen magani da likitoci ƙwararru waɗanda za su iya ainihin yi wa su malam magani abin da yake damun su, haka masu malama.
Sosai kuwa. Magani kamar yadda ya kamata.
Saboda haka sai lauyan gwamnati suka yi objecting, ma'ana suka yi inkarin wannan magana. To daga nan duk waɗansu hujjoji da ya kamata a kawo an kawo, cewa a case na kaza an kawo cases na Court of Appeal, irin haka ya faru kuma kotu ta ba da izini.
Sosai kuwa.
A cases na Supreme Court
A je a yi magani.
Ya akwai a wani case haka ya faru, Supreme Court ta ba da izinin cewa ma a fita da mutum, misali kamar case din Abacha versus State, mutum bai da lafiya kaza kaza, cases din James Ibori haka ya faru. Saboda haka sai duk aka kawo wannan hujjoji a ƙarshe, sai don haka don a tabbatar ma da kotu cewa kotu don a iya convincing din kotu don ta ba da wannan oda cewa fita da su malam. To a ƙarshe sai su lauyan gwamnati suka ce a suka yi korafi, suka yi objecting akan wannan application. To sai muka ce, sai lauyan su malam suka ce to shikenan, to yanzu muna son kotu ta ba da izinin malam su kawo lauyoyinsu nasu da suka aminta da su su duba su. To sai kotu kenan ta amince, ta yi ruling, ta amince, Ta ba da wadda cewa su lauyoyin su likitan malam su kawo likitan su malam ya zo ya duba su.
Ta amince.
Kuma da likitan nasu da likitan DSS, wato su DSS su ƙyale lauyoyi a likitocin malam su zo su duba su haɗa kai da lauyoyin da likitocin malam ɗin da kuma su likitocin su don a duba lafiyar su malam.
Su yi aiki. Na'am na'am
Wannan shine umarnin da kotu ta bayar a yau.
To barista, muna godiya sosai, da fatan Allah ta'ala ya sa kaiya da alkhairi. To sai dangane da maganan shi, ma'ana karan wanda har kuma ya zamto an ɗage ba tare da an yi wani hukunci ba, ba tare da an yanke hukunci ba. To ko menene dalilin yin hakan?
Eh, dama ai yau ɗin ba hukunci za a yanke ba. Dama shi case idan aka ce an yi abin da ake kira taking plea, ma'ana an karanta mutum charges, an ce.
Ra'ayinsa ya aikata kaza ko bai aikata ba, ya amsa, ya aka ɗauki plea ɗin shi, aka ji ra'ayin shi akan ya aikata laifi ko bai aikata ba.
Na'am.
Akan ɗaga case. In aka ɗaga, an zo, ba hukunci za a yanke ba, za ana expecting shi su ɓangaren gwamnati ko masu wakiltan gwamnati su kawo shaidu ne. Su kawo shaidu, wala Allah a ranar da aka shiga kenan. Su kawo shaidun da zai nuna cewa wannan da ya musanta, wanda ake tuma da ya musanta abin da ake tuman shi da shi da aikatawa, ya aikata, ga shaidu, sai maybe su kawo shaida ko ɗaya ko biyu ko uku.
Wato sai a yi ƙoƙarin tabbatarwa kenan.
To haka ake yi, za a ringa sai an gama jin shaidunsu, ko shaidun sun kai guda nawa, sai an gama jin su. So haka ake yi. So kuma ba a kai ga fara ma kawo shaidu ba. Da sun mun zaci sun shirya za su zo da shaidunsu a yau ɗin nan, to kuma sai muka fahimci sai da aka shiga kotu ya zama ba su zo da shaida ko guda ɗaya ba. To haka ake, to sai an gama jin shaidu ne ga baki ɗaya shaidunsu. To shine a ƙarshe sai ya danganta, sai maybe ya danganta sai su lauyoyin waɗanda suke kare, lauyoyin da suke kare wanda ake tuhuma, sai su ga me ya kamata su yi.
Wanda ake tuhuma.
Wala Allah su yi abin da ake kira no case submission. Ya danganta. So haka ake yi. Saboda haka batun cewa a yanke hukunci ba bai ma taso ba.
To jai,
To sai dai a ce ruling, kamar yanzu misali an ɗan yi jayayya tsakanin lauyan gwamnati da lauyan su Malam Hafizahullah, an ɗan yi jayayya akan wani abu, to sai gwamnati, sai ita kotu sai ta yi ruling. Kamar yanzu misali da lauyoyin su Malam Hafizahullah suka ce suna son a fita da su malam waje, su kuma lauyan gwamnati suka ce ba su yadda ba. To wannan abun kotu za ta yi ruling.
Ita za ta yanke hukunci.
Ruling, shi ruling dan wani hukunci ne, amma na akan wani dan abu, akan wani dan abu da aka dan sami, yawa, aka samu dan jayayya.
Temporary dai ba.
Misali kamar wannan misalin da na kawo, to sai gwamnati, sai kotu ta yi ruling ta ce to ga abin da ta amince da shi. Amma final judgment wannan sai an gama.
Sai an gama halatto da shaidu da komai.
Sai sun kawo shaidu an gama. Kamar yadda aka yi case ɗin yan uwa na Kaduna, wanda aka ƙarshe kotu ta wanke su, ta sallame su, ta ce ba su aikata laifi ba. Wanda kuma dama wancan case ɗin na yan uwa mutum 88 da kotu ta wanke su ta ce ba su aikata laifi ba, yana da alaka da wannan laifin, da wannan case ɗin na su Malam Hafizahullah, domin wancan case ɗin su yan uwa ana tuhumar su da wai sun kashe wani soja
Wai.
Mai suna Yakubu ɗan Kaduna. Su kuma wannan case ɗin na malam wai su ne suka ingiza su, suka ziga, Aiding and abetting, zugawa ko ingiza.
Wai.
To kaga a lokacin da aka ce wanda ake tuhuma da ya kashi, ya yi kisan kai, an kotu ta wanke shi, Ta ce bai aikata laifi ba.
Ta wanke shi. To ina kuma ga wanda ake tunanin shi ya bada umarni?
Shi ya ingiza ne, ya ziga. So kaga abin, kaga ba su da case, kawai dai abin da ake kira delay tactics, suna jan lokaci, amma ba su da, ba za su iya kare, ba za su iya kawo shaida akan aikata abin da suke tuhuma ba.
Na'am. To muna godiya sosai, barista. To dangane da abin da ya shafi lafiyan su malam, da a baya kaɗan mu duba za mu ga kamar hatta su hukumomin ko abin da ya shafi kotu sun yi burus, kamar sun nuna cewa ba su san ma da irin halin da malam da su malama suke ciki na rashin lafiya ba. To shin yanzu ma'ana sun yarda da hakan ne, sun kuma gano cewa lallai su malam suna cikin wani hali har su yarda da wannan hukunci na cewa su malam suna da dama da za su iya kawo likitocin nasu?
To, ai kasan shi al'amari abu da za a rubuta, akwai bambanci tsakanin abin da za a rubuta a document da kuma abin da za a gani a reality. Su lauyoyin gwamnati, tunda suna wakiltar gwamnati ne, kaga dole ne ra'ayin gwamnati suke bi, ko da ko nan ra'ayin sun san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
To su da suka nuna cewa babu tabbacin cewa su malam ba su da lafiya kaza kaza, amma kuma da aka kawo su malam kotu, tun daga ranar da aka fara kawo su malam kotu har zuwa yau, ai kaga ita kotu ta gani in reality, ana ta ga ra'ayin aini cewa ta ga condition, halin da su malam suke ciki.
Sosai kuwa. Ga halin da suke ciki. Gaskiya ne.
Yawa, saboda haka idan lauyoyin su malam suka miƙe suka jawabi suka ce su malam ba su da lafiya kaza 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 kaza, ai ga ita kotun a gabanta ne, gashi ta gani in reality. Yawa. To don haka kaga maganan cewa maganan rashin lafiyar su malam abu ne wanda yake in dai kaga su malam zaka tabbatar da shi, kuma kotu ta gani, gashi ta tabbatar da shi.
Gaskiya ne. Na'am, to kamar yadda tun a baya bayanai sun sha zuwa cewa dangane da abin da ya shafi su likitocin su malam din, sun sha bayyana cewa lallai ciwon nasu ya kai wani mataki da a irin ƙasar namu ba za a iya zamtowa, ma'ana ba za su samu maganin da zai zamto ana ya wadatar ko an kai ga hallin wannan ita matsala din ba, sai an kai su ga ƙasar waje. To me yasa ita kotun ko kuma ta ɓangaren su ma hukumar da kotun baki ɗaya suka dage cewa sai dai malam ya zamto ya kawo likitocin nashi ta yadda za su haɗa hannu da likitocin ɓangaren gwamnati kenan, ya zamto sun yi aikin tare?
To lalle mu ma dai ba mu so ya zama haka ba. Abinda muka so shine tunda an roƙi kotu ta ba da oda cewa fitar da su malam ne, lalle abin da ya kamata kenan, saboda zahiri ya nuna cewa lallai su malam ba su lafiya, kuma sannan gaskiyar magana a ƙasan nan ta Najeriya babu babu ƙwararrun likita da ƙwararrun medical facilities wanda za a magance matsalar su malam, gaskiyar magana.
Gaskiya ne.
So don haka ma ya sa aka yi roƙi kotu cewa lallai ta bari ta ba da oda cewa fita da su malam zuwa waje don a yi musu magani kamar yadda ya kama, saboda babu kasan nan babu a kwararrun likitoci ko medical facilities wanda za su magance.
Sannan kuma idan muka duba ta ɓangare guda ma ga matsalan kayan aiki din. Na ce ga matsalan kayan aiki din ma, ta iya koda da likitocin ya zama ba kayan aikin, sannan kuma ta iya ya zama koda da kayan aikin ma ba likitocin.
Ba ma likitocin, kuma ba medical facilities din. Su ne medical facilities din, ai kayan aikin da za a yi wa su malamin babu, sannan babu kwararrun likitoci din.
Na'am, to barista, muna godiya sosai. To dangane da abin da ya shafi ɓangaren lauyoyin su malam din, wane irin mataki suke ƙoƙarin ɗauka? Shin suna ƙoƙarin ya zamto sun ma'ana yi magana da ita kotun ne domin ya zamto ta kori karan, ko a'a suna so a kai ga matakin ita kotun ta ba da beli ne? Kowane irin mataki suke so nan gaba ya zama an ɗauka ɗin haka?
To da yake kasa shi al'amarin shari'a mataki-mataki ne, ana bin shi step by step.
Gaskiya.
Yanzu daga dai lokacin da aka kawo su malam court hafizahullah zuwa yau, a waɗansu matakai ne aka bi su ɗaya bayan ɗaya. Sannan maganar beli da kai, an riga an nemi beli, kotu ta hana. To yanzu muna wani matsayi ne wanda a yanzu dai shine abin da muke buƙata, a bar su malam ya zama sun sami waje don su samu medical facilities, don su samu kulawa daga kwararrun likitoci.
ganin likita
Sauran matakai kuma da ya kamata a ɗauka, ina ga ba bai kamata su zama ana shirin ɗaukar duk wani mataki da ya dace na shari'a, wanda kuma ina ga ba zan so in faɗe su a nan social media ba.
Haka ne sosai kuwa. To barista, muna godiya
sosai. An daga kes ɗin zuwa ranar 25 ga watan jibi, wato ga watan 3, March kenan na wannan shekarar da muke ciki, 2019.
Na'am. To barista, muna godiya sosai. To dangane da ita wannan magana da kuka yi ta ƙarshe, musamman dangane da abin da ya shafi ita ɗage ƙara ɗin ko ɗage wannan shari'a ɗin har zuwa wannan lokaci da kuka yi bayani.
Wanda in mu duba za mu ga cewa nan gaba kaɗan akwai abin da ya shafi zaɓe na shugaban ƙasa da abin da ya kama da haka da irin waɗannan abubuwan. To me yasa ya zamto sun zaɓi ya zama sun ɗaga ita wannan shari'a ɗin har zuwa wannan lokacin? Kusan za mu ce ma'ana shari'a za ta zamto bayan zaɓe kenan. Shin akwai wani mahanga ko akwai abin da kuke tunani akan yin hakan?
To yanzu malam ya ɗauke ni daga abin da ya shafi shari'a zuwa yana son mu shiga siyasa kenan.
Na lalle kam.
To abin da zan ce dai shine su malam sun dogara ga Allah ne.
Gaskiya ne.
Ko bayan zaɓe ne ko kafin zaɓe ne, waye ya zama shugaban ƙasa, waye ko wannan shugaban ƙasar ne ya zarce ko kuma wani ne ya zo, ko ma dai waye, su malam sun dogara, sun miƙa al'amuransu ga Allah ne.
Sosai kuwa.
Ko waye dai ba zai yi abin da Allah bai ba.
Ko kaɗan.
So su malam sun miƙa al'amuransu ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
So wannan shine ni ra'ayina.
Na'am.
Kuma domin kasantuwar dama can tun a zaman ƙarshe da aka yi, wanda daga shi ne a wancan zaman ne aka ɗaga zuwa yau.
Jayyid.
Ai su Malam Hafizahullah, lokacin da shi lauyan gwamnati ya ce a kai shi Januwari, wato wannan watan kenan, saboda a lokacin duk ana ganin Januwari ya yi nisa. To sai shi kuma yana ganin kamar an ce a kai shi Januwari, tun da dama delay tactics suke so, ya san an kai in an ce a kai shi Januwari ya yi nisa.
Sosai kuwa.
Kuma ya san duk ba za mu so haka ba. Saboda haka da to sai su Malam Hafizullah sai suka ce to ai su suna ganin Januwarin ma ba wai ana ma iya kai shi March.
Allah sarki.
Wato watan da wancan, wato watan da a yau aka Zuwa shi kenan.
ayyana. Na'am.
So don haka a January ne, a March ne, su Malam Hafizullah za gane za al'amuran su ba sa sauri.
Gaskiya.
Ba sa gaggawa, ba sa sauri.
Sosai ko haka.
Kuma saboda sakamakon sun miƙa Allah al'amarin su ne.
Na'am. Haka ne, wato dama barista, in mu duba za mu ga cewa su kaman mun fi tunanin cewa ya zama su ta ɓangaren hukuma din da abin da ya kama da haka, ko su akwai hadafin da ya sa su yi haka din wajen daga ita shari'an da kuma sanya ta a wannan lokacin.
To su hadafin su ne ma, kuma mai hadafin su, su hadafin su ne ma ai a ce su Malam Hafizullah ba sa rayu.
Gaskiya sosai kuwa.
To ko menene hadafin su dai ba za su yi abin da ba su malam sun dogara ga Allah.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa.
Na'am. To barista, na'am, muna godiya sosai. Sai daga ƙarshe ba mu san wani irin kira za ku yi ta ɓangare biyu, ta ɓangaren abin da ya shafi su 'yan uwa da kuma al'umman gari dangane da ita wannan ko waɗannan abubuwa da suke ta faruwa.
To ta ɓangaren 'yan uwa, muna kira ga 'yan uwa da su kasance masu kamar yadda dama kowa san su da bin nizami, bin tsari, to su ci gaba da yin haka. Sannan a ci gaba da addu'o'i, sannan kuma a ci gaba da fitowa ana fafutukan cewa ana neman a saki su Malam Hafizahullah, musamman a birnin Abuja.
Abuja, na'am.
Ta ɓangaren 'yan uwa kenan. Kuma 'yan uwa su gyara, mu gyara alaƙoƙinmu tsakanin alaƙar mu tsakaninmu da Mahaliccinmu.
Allah.
Wannan ta ɓangaren 'yan uwa kenan.
Na'am.
Ta ɓangaren al'ummar gari kuma, zan ba su shawara, zan ba su shirin shawarar da su Malam Hafizullah suka saba ba su, shine su tsaya su gane, su yi karatun ta nutsu, su yi ma zalunci da azzalumai tawaye.
Gaskiya ne.
Su zo wannan da'awa a yi da su.
Gaskiya ne.
Su zo a yi da su. Wannan da'awa rahama ce gare su, kuma ita ce mafita. Ita ce mafita duniyar mutum da lahiransa.
Lallai kam. Gaskiya ne.
Wannan kira ne zuwa ga Allah, shi ne mafitan al'umma, shi ne mafitan su. Su malam su ne gatan al'umma, ko sun sani ko ba su sani ba.
Sosai kuwa.
So wannan shi ne al'umma su zo a yi wannan harka tare da su.
Harkan nan ana kira ne zuwa ga a zo a yi addini.
Sosai kuwa.
Ba kuma ba mazahaba ake kira zuwa yi ba, musuluncin gaba ɗaya zuwa aikata shi. Kuma kowaye kai ko misali, sannan kuma a harkan nan ba a yarda da zalunci ba.
Gaskiya ne.
So kaga kuma ɗan adam kowaye shi bai son zalunci.
Bai son zalunci.
Ko pagan ne ko kirista ne, balle musulmi.
Gaskiya ne.
Bai son a zalunce shi, bai son yayi zalunci.
Gaskiya ne.
Saboda haka akwai magana na Imam Ali da yake cewa annasu sinfani, imma akhun laka fil khalq aw Aw fil
sharikun laka. Imma akun laka fi din aw sharikun laka fil khalq.
Aw sharikun laka fil khalq, na'am. Yace mutane kala biyu ne, ko dai dan uwanka a addini ko kuma dan uwanka na halitta.
Gaskiya ne.
To kenan shi sa ita wannan harka tana kira ne zuwa ga a zo a zuwa ga adalci. So wannan shine sha kaɗan daga cikin shawara da zan ba su mutanen yan uwanmu musulmai ahli sunna waɗanda ba 'yan harka ba.
To muna godiya.
Da kuma Kiristoci ma da ma waɗanda ba su da addini.
To muna godiya sosai barista, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan dama da kuka bamu kuma da wannan tattauna da muka yi da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. To masu kallon mu, kun dai ji abin da ko irin tattaunawa yadda ta wakana da barista Ishaq Adam. To muna godiya dai ga barista da kuma sauran wanda muka gayyata dai, kaman Malam mana Abdullahi Usman, wanda shi dan jarida ne ɓangaren jarida. Muna godiya sosai da wannan tattaunawa kuma da wannan dama da suka bamu domin tattaunawa da su a cikin wannan tasha a kuma wannan shiri mai albarka da muke kawo muku na musamman dangane da abin da ya shafi shari'an su malam da ta gudana a yau Talata kenan. To masu kallon mu, da wannan ne dai muka sake kawowa kan gaba insha Allahu da za mu koma hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu waiwayo zuwa gare ku insha Allahu, za mu ji irin taku gudunmawan, sai ku biyo mu.
Sayyidi El-Zakzaky na ya Husainin zamani, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zaria, har abada ba yafiya. Sayyidi El-Zakzaky na ya Husainin zamani, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zaria, har abada ba yafiya. Sayyidi El-Zakzaky na ya magajin anbiya, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zaria, har abada ba yafiya. Ni da sunan Khalikina wanda ya yi gangar jikina, ya sakan ruhi ko auna dan na bauta margwanina, kafin zuwan wata rana da za mu taru gabansa duka gaba ɗaya, zai hisabin gaskiya. Sayyidi El-Zakzaky na ya Husainin zamani, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zaria, har abada ba yafiya. Rabbana bawanka ne ni mai yawan zunubi da rauni, na fake da Imam Husaini, ya ilahi ka taimake ni na gyara aiki fani dan isar manzo amini baban Batulatu da khairul anbiya. Sayyidi El-Zakzaky na ya magajin anbiya, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka